Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya yi yunƙurin tsige gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, amma bai cimma nasara ba. Wata majiya ta bayyana cewa an fara samun saɓani tsakanin jigajigan biyu daga lokacin da Kwankwaso ya fahimci Abba ya rage yi masa biyayya. An ce Kwankwaso ya shirya maye gurbin Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, amma 'yan majalisa suka juya masa baya. Rahotanni na ƙara fitowa kan abin da ya jawo rigima tsakanin jagoran NNPP na ƙasa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano. Wasu bayanai da suka fara fitowa sun nuna cewa Kwankwaso ya yi yunƙurin sa 'yan majalisar dokokin Kano su tsige gwamna Abba Kabir Yusuf bayan samun labarin shirinsa na komawa APC, abin da ya raba Kwankwaso da Abba. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa lissafin Kwankwaso ya rushe ne bayan ya kira zama da mambobin majalisar, wanda suka faɗa masa suna tare da mai girma gwamna. Wata majiya ta ce babbar matsalar ita ce Kwankwaso ya fara takaici kan yadda Abba ya daina yi masa makauniyar biyayya kamar yadda yake yi masa a baya. Ya ga gwamnan ya canza, ba kamar a baya ba. Ɗaya daga cikin majiyoyin ya ce saboda haka ne Kwankwaso ya tsara zaɓi guda biyu da zai raba Abba da kujerar gwamnan Kano. Zaɓi na farko shine barin NNPP ta rasa mulki, wanda hakan ya sa babu wani ƙoƙari da Madugu ke yi na warware rikicin cikin gida. Zaɓi na biyu kuma shine a tsige gwamna tare da maye gurbinsa da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, in ji shi. Yadda Kwankwaso ya so tsige gwamna Abba. A cewar majiyar, Kwankwaso ya tsara sauke Abba daga mulkin Kano. Kwankwaso ya tsara sauke Abba daga mulki ta hanyoyi biyu, wadda hanya ta farko ita ce hana gwamnan tikitin neman wa'adi na biyu a zaɓen 2027. Hanya ta biyu kuma ita ce idan Abba ya fice daga NNPP, Kwankwaso zai yi amfani da majalisar dokoki, inda ya yi imani yana da goyon bayan mambobi 27, adadin da kundin tsarin mulki ke buƙata domin tsige gwamna. 'Yan majalisa sun rusa lissafin Kwankwaso. Bayanai sun nuna cewa lissafin Kwankwaso ya rushe ne a lokacin da ya kira 'yan majalisa domin su fara shirin tsige Abba, amma sai suka faɗa masa suna tare da mai girma gwamna. Kwankwaso ya gayyaci mambobi 27 na majalisar dokokin jiha zuwa wani taro, kuma 'yan majalisa 20 ne suka halarta, ki har da kakakin majalisa, mataimakinsa da shugaban masu rinjaye. Duka 'yan majalisa 20 sun shaida masa cewa suna tare da gwamna kuma suna shirin bin sa zuwa APC, in ji majiyar. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.
Da farko ina gode wa al'ummar jihar Kano, kuma ina ƙara godewa mai girma gwamna da ya sanya bukatun al'ummar Kano da ci gaban Kano a gabansa, ya yarda ya ba da rayuwarsa akan Kano ta ginu. Haka ake son duk shugaba ya kasance. Kuma mu matsakaitan dattawan Arewa, kuma zababurawa ƙurdawa na wannan siyasa 'yar yayi ta wannan zamani, muna tare da mai girma gwamna dubu bisa dubu. Kuma duk inda mai girma gwamna ya shiga, mu ne lamba one wajen take masa baya. Kuma mayaka, in kana jin yaƙi na siyasa, to mu ne mayaka na mai girma gwamna, ko ta ruwa ko ta ɓandauri ko ta sama. Duk ta inda aka ce kule, za mu ce cas. In ma ba a ce kule ɗin ba, mu za mu kai attack. Ba don komai ba, saboda irin alkhairai da mai girma gwamna ya bujuro da jihar Kano a wannan lokaci. Ya zama da karin gwajin dafi. An yi gwamnan da ba a taɓa irinsa ba, kuma an yi gwamnan wanda duniya take alfahari da shi a arewacin Najeriya. Samun irinsa sai an tona.
Amma an ce yayi butulci kuma tsarin tafiyar gwamnan da ya samu.
To ai wannan maganar ya kamata ta zo ƙarshe, kuma in yi kira daga kausar murya, duk mutumin da ya ƙara kallon idan mai girma gwamna a jihar Kano muna nan, ya ce masa ya mutu ya mutunci, na rantse da Allah za mu zagi, za mu su, za mu falle takobi ta siyasa. Kowaye za mu fito na fito da shi, domin uba bai fi uba ba. Ba wasu ne suke magana ba, wanda suka ci moriyar gwamnan ne suke ganin cewa za su iya fitowa su yi amfani da wannan damar domin su taɓa muhibba da daraja ta mai zamantaka irin ta mai girma gwamna. Ayin Jafaru, a hirɗinki, kan mu ƙara ji, kan mu ƙara gani. Idan kuma kika ƙara yi, kika ƙara fitowa kika ce gwamna ya mutunci, ko wani ma mai shirin ya faɗa, to a siyasa muna nan, an ce ka gani, domin za mu wa mutum fika irin yadda ake fige kaza. Na rantse da Allah, haka za mu fige kowaye, mu kashi tsakiyar gari, mu nuna duniya shi, domin uba bai fi uba ba.
Ai cewa kai bai kamata a ce gwamna ya yi haƙo ya bari har wasu makiya su shiga tsakaninsa da jagora ba.
Ai mai girma gwamna ya cika ɗa ɗa ɗaya tamkar da dubu, kuma ɗa na fita kunya. Duk inda ake neman ɗa, mai girma gwamna ya isa ɗa, domin a shekarun da yana tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba taɓa kama shi da cin amana ba. To kaga yanzu wani fito ya ce masa ya mutunci, wannan ƙarya ce. Kuma mai girma gwamna duk da har yanzu.
Bai iya ce mana komai a wannan sifa da wannan situation da ake ciki ba, bai ce a yi martani ba, bai ce a ce komai ba, amma mun ga abin yayi yawa. Wasu suna fakewa da rigar jagora suna so su taɓa muhibba ta mai girma gwamna. Duk da mai girma gwamna yana kawaici, yankansa ake, yakushinsa ake, taka shi ake, yana haɗiye dafin kurin don ciyar da Kano gaba. Irin haƙuri da mai girma gwamna yake yi, ba ka gane fashinsa, ba ka gane halin da yake ciki sai kana da hankali, kana da tunani. Sannan in ka kalli mai girma gwamna za ka san cewa Kano tana damunsa. Kuma duk inda suka dinga kai goro suka kai mari suka samu dama a gun jagora, suke so lalle lalle sai sun yi farraƙu tsakanin mai girma gwamna da jagora. To mai girma gwamna wallahi ya ci kaɗa, kuma za ku ga cewa ɗa ne na gari. Bijahi sayyidul wara, abin da kuke so ku gani ba za ku gani ba. Kuma gwamnan Kano zai yi huɗu, zai ƙara huɗu in Allah ya yarda a jihar Kano nan.
Amma wai me yasa ba zai yi haƙuri ya bi umarnin jagoran ba? Don abin da ya ce masa ya haƙura ya bi, in ya ba shi shawara ya ɗauka, kan ya dinga yin gaba gaɗi.
To ai a ina gwamna ya gaba gaɗi? Ai wani in ya zo ya ce maka gwamna ya gaba ɗi, ka gaya mana, ka gaya masa, ka ce in ji mu ƙarya yake, kowane ne. Domin a tun a tsawowa demokuraɗiyya 1999 to date ba a samu wani ɗaɗan ta haliki da ya bi ubangidansa tamkar biyayya ɗa da mahaifi irin His Excellency gwamna mai daraja Abba Gida Gida, irin biyayya da yawa jagora ba. To idan yanzu mai girma gwamna maslaha ta kawo ne ya tafi APC, to ba wanda ya sa kuma ya ɗaukara ya ce ba zai je ba, domin yana da yanci, ɗa ne shi, ɗan siyasa ne, kuma shugaban al'umma ne shi. Kuma jihar Kano tana da buƙatar ta zauna lafiya, domin ne ba zai yiwu muna zaune a zo ɗaukan ɗiban ma'aikata ko a zo yin aiki wanda zai taimaki ƙasa, wanda zai taimaki jiha, in za a ɗau mutum 1000 a yau a ce a zo Kano a ɗau mutum 100 kuma saboda muna cikin opposition, kuma jam'iyyar nan tamu ga crisis a cikinta, muna da shugabanci biyu. The same case ga shi ya faru a Ekiti, an zo yanzu a yi zaɓe na gwamna amma ba ɗan takarar PDP saboda crisis da take ciki. Wannan abin ya faru a Zamfara. To wallahi babu wani kuma wanda zai zo buga tunanin mu a jihar Kano. Gwamnan talakawa, me kake buƙata da shugaba ne? Ya biya kuɗin yan fansho, ya biya ma'aikata, ya ɗau ma'aikata, ya yi aikin raya ƙasa. To menene kuma yanzu wani zai fito ya ce wa gwamna ya yi daidai ko bai daidai ba? Gwamna yana kan daidai, kuma gwamna yana da mu, kuma uba ne. Kuma wallahi duk wanda ya ƙara kuskura ya ce da mai girma gwamna ko ya yi ba daidai ba ko ya ci amana, wallahi da mu zai haɗu. Kowa sai mun yi karo da shi, mun yi fito na fito da shi. Ha'in Jafaru wa hain yake ta kyawar mu, ki shiga taitayin ki.
Ba za ta faɗi Ba da shawara?
Gwamnan da ya miki To gwamnan da ya miki alfarma ya baka ya bata da baiza in ce kin san me Kwankwaso, mu muka fi sanin jagora fiye da ke. Wace ce ke? Ki ce ne kin yi bakin jini saboda mai kina da bakin jinin ki, kina da bakin jinin ki.
Ta yi wahala, ta yi
In ba ki zama da mutane lafiya, ba ki zama da mutane lafiya. Ba dalilin da za ku zo ku duk wanda yake ganin zai ɗarfi da jagora ya afko gwamnati, muna nan. Na rantse da Allah, duk wanda ya ce kuli za mu ce masa.
In ta yi wahala idan ta zo ta faɗa wa
To idan ta wahala da aka ba da adabaiwa, mutum 1000 ne suka fita wahalar ba su samu adabaiwa ba. Ke kin samu, ba za ki gode Allah ba? Sai yanzu za ki fito ki ce ai duk wanda bai yayyafa wa wannan tarnuƙin da barazanar ba zai yayyafa mata ruwa ba, ya ce zai ƙara mata. To mu ko za mu fito mu kansa, kowaye za mu cakumo shi, mu kai tsakiyar gari, mu nuna duniya shi.